Kotu ta yanke wa Abdulmalik wanda ya kashe Hanifa hukuncin kisa. A yau ne ake sa ran kotu za ta yanke hukuncin ƙarshe kan shari'ar kisan yarinyar nan da ake zargin shugaban makarantarsu ya yi wa kisan gilla, Hanifa Abubakar. A watan Janairun 2022 ne dai aka gufanar da Malam Abdulmalik Tanko da mutanen da ake zargin su tare a gaban kotu kan zargin haɗa baki wajen sace ƙaramar yarinya da kuma kashe ta. Ana tuhumar sa ne sace Hanifa daga wani reshen makarantar Abdulmalik unguwar Kawaji da ke 'yan Kaba a birnin Kano a watan Disamba. Ana zargin sun sace yarinyar ne ta hanyar komawa ta gida daga Islamiyya, inda Abdulmalik ya kai ta wata makaranta Northwest da ke Tudun Murtala, inda ya kashe ta ya kuma binne gawarta a harabar makarantar. Rahotanni sun tabbatar da cewa a Adaidaita Sahu suka tafi da ita, kuma an yi ta neman ta da cigiya, amma sai bayan kwana 46 aka samu jin ɗuriyarta. Sai dai daga baya an saki sauran waɗanda ake zargin, amma aka ci gaba da tsare Abdulmalik Tanko bayan wanke sauran da kotun ta yi. Kisan Hanifa dai ya jawo tofin alatsi ne daga mutane daga kowane ɓangare, ciki har da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da matarsa Aisha da manyan shugabanni da suka buƙaci a ƙwatar wa Hanifa haƙƙinta a gaban shari'a. Haka kuma an samu wasu da suka fusata a lamarin suka babbake makarantar Abdulmalik ɗin, wanda ya zuwa yanzu babu wanda aka kama kan lamarin. Labarin Hanifa ya karaɗe ciki ma da wajen Najeriya. Mu mutane sun zuba ido don ganin irin hukuncin da hukumomi za su yanke wa mutumin kan aika-aikar.